Bismillahirrahmanirrahim. Naufal kashi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Naufal kashi na 9 mun tsaya ne a inda su Ayush suka dawo Abuja, yayin da ta shige ɗakinta ta sa kuka, ganin tabbas ta zama matar Ustaz. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Nadiya ta yi knocking ƙofan tare da shigowa. "Mata a gidan Naufal." Ayush ta ja tsaki. "Wannan kuma ke kika sani, waye Naufal?" Nadiya ta yi murmushi, "Sunan sound like melody ko? Well, sunan mijinki ne." Tsaki Ayush ta ja. "To me ruwa na wai? Me ma ya kawo ki ɗaki na?" Nadiya ta da dariya har da riƙe ciki. "Matar Naufal, yi haƙuri mana. Nan ɗakin na Nadiya ne ita kaɗai yanzu. Aikin tashi daga mai ɗakin. Ban ƙi ba dai in kin zo haihuwa ko in yayi tafiya, kya iya zuwa ki kwana. Bari ma ki ga." Sannan Nadiya ta ɗauki akwati guda ɗaya tare da jan ɗaya ta buɗe ƙofar. Tana kiran su Bilal, "Ku kwashi sauran, za a kai gidan amarya Ayush." Wani sabon kukan ne ya zo ma Ayush, ta bi pink ɗakinta da kallo mai ɗauke da poster ɗin Mufti Ismail, sannan ta saki wani kukan. Nadiya ta turo ƙofar tana waƙa. Ta zama, ta zama, ta zama, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko wando, ta zama, ta zama, ta zama. Bata gama ba Ayush ta miƙe tana huci. Kafin ta ce wani abu Nadiya ta gudu tana faɗin, "Ki je in ji baba yana falo ɗinsa na ɗakinsa." Sai da ta ji kukanta sannan ta wanke face ɗinta ta nufi falo ɗin babanta. Da sallama ta shiga ciki, baban ya amsa yana shan ruwan Lipton. Gefe guda kuma snacks ne akan plate. Baba ya ce, "Yauwa mamana, zo ki zauna mana." Ayush ta ƙarasa tana hawaye. Baba ya ce, "A'a, ban son kukan nan ba. Haba mamana, aure fa aka yi miki, ba wai sai da ke aka yi ba." Ayush ta yi shiru sai ajiyan zuciya take. Baba ya ce, "Yauwa mamana ta kaina, dama alƙawarin da na daɗe da miki yau na cika miki shi." Ayush ta ɗago jajayen idanuwanta da suka kumbura saboda kuka tana kallon baban nata. Baba ya ce, "Da farko dai next week za ku fara lectures ko?" Ayush ta yi nodding kanta. Baba ya ce, "To mun yi magana da shi Naufal ɗin. Ya ce ba matsala, insha Allah za ki je. Sannan abu na biyu kuma, da sabuwar motar ki za ki fara zuwa school ɗin taki halak malak. Irin wadda kike so, Benz, red color, right?" Ai Ayush da ta dira wani tsalle ta yi hugging babanta, sai ta nemi baƙin cikin da take ji ta rasa. Ta daɗe tana son motar kanta, amma baba ya ce a'a, in lokaci yayi zai bata. To gashi yanzu ya bata, kuma dream car ɗinta Benz Lover ce dama. Gashi favorite color ɗinta da take so, red. Baba ya ci gaba da cewa, "Yauwa, na siya muku hadda Nadiya da Nira. Sai dai su ba Benz bane, Camry ce kowacensu. Ke saboda biyayyar da kika min a matsayina na mahaifinki da na zaɓa miki miji kuma kika yadda kika amince, shi yasa na miki wannan babbar kyautar." Ayush ta yi hugging mahaifinta tana hawayen farin ciki. Nan dai baba ya mata faɗa sosai kan ta bi mijinta. "Ayush, ki bi mijinki, kada ki tauye masa haƙƙinsa na aure, domin mala'ikun rahama suna tsinewa duk matar da ta yi haka." Haka dai baba ya ta ba ma Ayush shawarwari, sannan ya ce ta tashi ta shiga ciki kar a neme ta. "Allah ya miki albarka. Idan an yi servicing mota za a kawo miki har gida." Ayush ta yi godiya sannan ta miƙe ta shiga ciki tana mai wa Allah godiya da wannan babbar kyauta da mahaifinta ya mata. Sannan ta fice zuwa nata ɗakin. Nan ta tarar da ƙanwar Momi, Anti Lubna, da cup a hannunta, madara ne da ya sha zuma da yankakkan kankana a ciki. "Yauwa Ayush, riƙe, kin ga lokaci yana tafiya, shanye tsaf, akwai abin da zamu." Ba yadda Ayush ta iya, dole ta sa hannu ta karɓi cup ɗin ta shanye duka, sannan ta miƙa ma Anti Lubna. Anti Lubna ta ce, "Yauwa 'yar gari, ga ruwan wanka can a toilet. Kar ki yi wasa da shi please, haɗin gab gab ne." Ita dai Ayush nodding kanta kawai ta yi, sannan ta shiga bathroom ɗin ta yi wanka da ruwan kamar turare don ƙamshi, haka take jin jikinta ya zama. Ga jikinta yi wani so smooth and silky. Fitowa ta yi sannan ta zauna a bakin gadon. Duk Anti Lubna na tsaye ita da Ayush. Ita dai Ayush tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Nan fa Anti Lubna ta ɗauko wani roba na man gashi, ƙamshi na tashi shi ma, ta bi gashinta da shi. Sannan Anti Lubna ta bi duk lungu da saƙo na jikin Ayush ta shafe mata shi da turare mai kuma ɗaukan hankalin wanda ya shaƙi ƙamshin. Atamfa ƙirar Super Sheraton, red and black ne design ɗin. Anti Lubna ta ɗauko su akan gabasa, sun turare sai ƙamshi suke, ta ba Ayush, "Riƙe ki sa." Ta ɗauko mayafi red ta miƙa mata, ta da miƙa mata sarƙar gold da bangles ɗin da takalmi flat red shi ma. Light makeup Anti Lubna ta mata, sannan ta miƙe, "Ki gyara abin da bai yi ba, yanzu za ki ga lokaci yayi."
Buɗe drawer ɗinta ta yi, ta fiddo wani box ƙarami, da alamar documents ɗinta ne a ciki. Wani pics ɗin saurayi ta ciro tana kalla. Daga ƙarshe kuma ta yayyaga shi tana hawaye. "I entrust you, Sa'id. Ashe sakayyan da zaka min kenan? That's so stupid of you. How can you?" Bata ƙarasa ba wani kukan ya sake fito mata. Ashe ba so na kake ba? I just hide it? Amma bayan rabuwanmu, no calls, no messages, no any sign that show you truly care for me. It's all fake. Allah ya mana sakayya da kai Sa'id. Baka san zafin soyayya ba. Wani siririn tsakin takaici ta saki, sannan ta yaga pics ɗin ta zuba a dustbin. Ta rage tana tunani har aka kira sallar Maghrib. Sannan Nadiya ta shigo. "Wow! Omo, wannan kamshi haka? Na rantse ko kamfanin Alharamin albarka. Kin gyara min ɗaki fa." Ita dai Ayush ta yi shiru kawai tana kallonta, sai jan carbinta take bayan ta idar da sallah. Nadiya dai ta gama neman tsokanarta, sannan ta ce, "Ki zo in ji Momi, tana ɗakin Baba, ‘'yan uwan mijinki sun zo za a kai ki." Bata jira cewar Ayush ba ta fice. Ita dai Ayush ƙarfin hali kawai ta yi, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin Momi. Zaune take ita da Baba, tana ganin su ta sa kuka, da ƙyar suka mata faɗa, sannan Baba ya sake mata, sannan Baba ya tashi ya fice, don hawaye har ya fara gangaro mai. Da ƙyar aka taru aka ɓamɓare Ayush daga jikin Momi, daga ita har Momi kuka suke, rabuwa da iyaye sai a hankali. Mothers are huge blessings from Allah. Ya Allah, make Jannatul Firdaus their final abode. Amin. Motoci har takwas su ne suka tafi rakiyar Ayush zuwa gidan mijinta, Naufal, da ke anguwar Garki, Abuja. Halak Malak Abbansa ya bashi kyauta, ya ce ba sai ya zauna a gidan Judicial Representatives ba da ke anguwar Apo. Ɗakuna har huɗu da falo uku, sai balconies da little garden. Gidan ya yi kyau sosai. Kana shiga gidan da balcony za ka fara cin karo. Ta sha kujerun hutawa guda huɗu. Sai ka shiga cikin kicin yana kallon ka. Komi purple ne, sannan sai falo by the left komi yellow, sai ɗayan falon by the right komi black and white. Da ɗaki a ciki komi coffee, sai stairs kana hawa falo ne komi maroon and light cream, sai ɗakuna guda uku, ɗaya komi white ne, wannan na determine ne, sai kuma ɗayan royal bed purple ne and black, na ce wannan na Ayush ne. Sannan wani ɗakin komi pink ne, sai dining area kenan. Akwai kitchen da store both sama da ƙasa, duk da na sama ƙarami ne, da alama an yi shi ne for little purpose don haɗa ɗan kofi ko wani ɗan abinci hakan nan. Cike store ɗin yake da food stuffs. To haka ita ma Ayush ɗin aka zo da gararta cikin akori kura. Babu abin da babu a ciki. Duk yadda al'ada ta saba an mata yadda ya kamata. Sannan aka watse aka bar Ayush da su Nadiya, Nabila da Na'ila. Su ma basu daɗe ba. Na'ila ta kira Naufal, ya ce gashi nan ƙarasowa gidan. Da ƙyar suka yage Ayush da ke fama musu kuka, sannan suka mata sallama suka tafi. Ko da Naufal ya gama waya da Na'ila sister ɗin shi, ajiye wayan yayi a kujera kusa da shi, sannan ya yi reverse ya nufi next mall. Side ɗin English wears ya nufa na maza. Ya ci sa'a kuwa, namiji ne matashi a gurin, ya yi wankan swagger, ya yi kyau sosai. Amma yare ne da ganinsa. Naufal ya karasa yana duba kayan ɗaya bayan ɗaya, yana wani yatsuna face nasa. Sannan ya kalli saurayin da ya tsaya yana kallonsa. "Please, don't you have the best wears?" Shi dai saurayin murmushi ya yi, "A'a, haba sir, we have mana." Naufal ya ce, "Okay, as you can see ba, I'm a fresh university student through direct entry, level 2. Aboki, kada ka haɗa min wanka mai kyau like 30 sets haka." Chai! Saurayin ya rufe baki, "Oga sir, 30 sets? Oh Lord of mercy. Thank you Allah for this customer. It is indeed a blessing. Yau akwai cin shawarma kenan." Shi dai Naufal dariya yayi. Nan saurayin nan ya shiga haɗa masa set na English wears, kowace riga da wandonta, har set 30. Sannan Naufal ya shiga laftar cover shoes kala-kala da sandals da kuma normal haka. Duk masu tsada, har da belts sai da ya sa, sannan ya dire kaya wurin saurayin. "To, nawa kuɗi na? I'm done with the siyayya aboki. Ban ma san sunanka ba." Shi dai saurayin murmushi ya yi, "Oga sir, sunana Jawad Abdulbaki Shoyinka." Naufal ya ciro Mastercard ɗinsa, aka ciri kuɗaɗen nan masu uban yawa na siyayya. Dan Jawad ya ce, "To oga sir, ka sake ɗaukan kowane irin designer set ɗaya saboda akwai 20% promo giveaway." Naufal ya girgiza kai, "No thanks Jawad, kai ka ɗauka, na baka. By the way, sai kuma ya shiru ganin kar ya faɗi sunansa, sannan ya ɗago ya kalle shi.
I'm Muhammad Arif, it is nice meeting you. Sallama suka yi wa juna, sannan Naufal ya nufi Sumi Suya Spot. Nan ya siyo kaji da lemu masu sanyi, sannan ya nufi gidansa. Kafin ya karasa, Ayush ta gaji da kukanta, sannan ta ɗauko akwatunanta da ƙyar ta maida su ɗakin ƙasa mai falo a ciki, ta shiga banɗaki ta yi wankanta haɗi da alwala. Sannan ta yi sallah, ta yi azkarin nau, ta bi lafiyar gado ta kwanta. Haɗi da lulluɓe bargo abinta. Sai da bacci ya ɗan fara ɗaukanta, sannan ta je horn ɗin mota a gate, mai gadi ya buɗe. Sannan Naufal ya shigo da motansa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, haka ya ta yi da tilin kayansa, ya kai su sama. Sannan ya shiga ɗakinsa, ya watsa ruwa, ya fito ɗaure da towel yana tsana gashin kansa. Daddaɗan turaren Bahrain Oud ya shafa, sannan ya buɗe medium kitchen ɗin sama, ya ɗauko plate ya saka kazansa tare da ɗauraye cup, ya tsiyaye lemunsa, ya fara sipping. Wayarsa ya ɗauko yana zooming face na Ayush yana murmushi. Abin tausayi. Na miki alƙawarin wani abu ba zai taɓa shiga tsakanina da Hauwa Jidda ba, talk less of cin abincinta ma, ballantana kwana ɗaki ɗaya. Yana cikin maganarsa kamar Majnun, zumbur ya miƙe. Na bar 'yan mutane babu abinci. Oh, I'm stupid wallahi. Wallahi so stupid. Sannan ya ɗau ledan kazan tare da ɗaukar lemun, sannan ya nufi ɗayan ɗakin yana leƙawa. Nan ma babu ita, sannan ya leƙa ɗayan, still ba ta nan. Da sauri Naufal ya sauka ƙasa, ya buɗe falo, ya shiga ɗakin ƙasa. A cikin bargo ya ganta tana ta sharar baccinta peacefully. Duk sai ya ji haushin kanshi da ya bar 'yar mutane babu abinci. Gashi maybe yunwa ne yasa ta yi bacci. Bubbuga gadon ya ɗan tashe ta. Duk da da ƙyar yake saita kansa tunda ya shigo, wani ƙamshi ke bala'in dukan hancinsa mai daɗin shaƙa. Da ƙyar yake saisaita kansa. Ga jelar gashinta da ta fito cikin bargo baƙi wuluk. Sai sheƙi yake. Cikin muryar bacci Ayush ta ce, "Wai meye ne, bacci nake yi." Wannan 'yar maganar da Ayush ta yi har cikin ƙwaƙwalwar Naufal, da ƙyar ya saisaita kansa ya ce, "Tashi ki ci abinci, kar ki zauna da yunwa, kin ji?" Ayush ta ce, "Na ji, please ka ƙyale ni. Zan tashi." Ai da ƙyar Naufal ya miƙe, jikinsa jinsa yake kamar ya yi hugging abarsa ya bata hot kisses. Amma ina, ya yi alkawari bare yi hakan ba. A dole ya miƙe, sannan ya fice tare da kunna mata fitilan ɗakin, ya san dole sai ta tashi. Ayush ta ja tsaki. "Oh, sai da dai ya tashe ni." Sannan ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta yi brush. Sannan ta dace ledan da kallo. Jawo ledan ta yi, sannan ta buɗe. Ɗayan ledan ta buɗe, shi ma fresh frozen yogurt ne. Sai da yawun Ayush ya tsinke, dama gashi yunwa take ji. Ba shiri ta janyo ledojin gabanta. Sannan ta bismillah ta fara zubawa cikinta haƙƙinsa. Sai da ta ci ta yi nak, sannan ta ɗora da yogurt ɗinta. Ganin ba dama ta kwanta, tunda at least idan mutum ya ci abinci ana so ya one hour haka kafin ya kwanta, saboda abincin ya yi digesting. System ɗinta ta janyo ta kunna series film ɗin Empire season 3, dama episode 2 ta tsaya. Ta ci gaba da kalla, sai murmushi take ganin ustaz yana sama ita tana ƙasa, ba takurawa kenan. Safiya ta gari, Ayush da Naufal. Da ƙyar Ayush ta miƙe ta kalli alarm ɗin da side bed ɗinta. Ƙarfe 11:30 ta gani. Lallai ta sha bacci kenan. Allah ya so ma na tashi da asuba na yi sallah. Da ƙyar ta miƙe ta nufi banɗakinta, ƙato da shi. Ta yi wanka da sabulun avocado, sannan ta sake dirje jikinta da shower gel ɗin oud. Sannan ta wanke jikinta da turaren gab-gab. Sannan ta saki shower a kanta. Nan da nan banɗakin ya ɗau ƙamshi. Brush ta yi da toothpaste ɗin mint, sannan ta kuskure bakinta da mouthwash ɗin strawberry. Fitowa ta yi ɗaure da towel, ta ɗauko wani ɗan akwati cike da mai kala-kala. Sannan ta ɗauko cleanser na Makari. Ta yi cleansing face ɗinta tare da shafa mai shi ma na Makari. Sannan ta ɗauko turarurrukan body spray ta feshe jikinta tare da ɗauko oil turaren haɗin Larabawa. Su ma ta bi duk wani in and out na jikinta ta shafe. Powder ɗinta ta ɗauko. Color 2 MAC ta shafa tare da shafa pink lip balm ɗinta. Sannan ta ɗauko doguwar rigar material yellow and black. Sannan ta ɗauko mayafin shi ƙarami black shi ma ta yafa. Cikinta ne ya fara kukan yunwa. Ba shiri ta buɗe ƙofar ta fita. Gidan fes da shi tana ta dube-dube. Da ƙyar ta gano kicin ɗin. Tsayawa ta tana kallon irin haɗuwan da ya yi kicin ɗin, irin haɗuwan da ya yi. Kitchen cabinet ɗin purple, ta san wannan aikin Nadiya ne, tabbas iyayenta sun yi ƙoƙari. Komai na abinci akwai, ba ta da taste na su soya abu. Kawai Indomie ta ɗauko ƙwara biyu, ta ɓararraka ta juye a plate, sannan ta yi roasting egg shi ma ta juye. A za ta fito ta ga coffee maker, ga su nan kala-kala.
Ba shiri ta haɗa coffee ɗinta, sannan ta jera a plate ta koma ɗaki. Tana ci ta ji maganar mata sun yi parking mota. Daga curtain ɗinta ta yi, ta hango su Nabila har da Nadiya. Murmushi ta yi ganin har da Nadiya. Oh Nadiya, bush girl. Yanzu haka gidansu ta kwana. Bata ida tunanin da take ba, ta ji sun shigo suna magana. Nadiya ta haura sama, "Ina amaryar take ne? Ina amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida?" Sai da suka gama nema neman su sannan suka sauko ƙasa, lokacin har ta gama cin Indomie ɗinta, ta wanke plate ɗin ta ajiye. Da gudu su Nabila suka yi hugging ɗinta tare da gaishe ta. Ita dai Nadiya sai murmushi take tana kallon Ayush. Food flask na abinci kala-kala suka ajiye akan dining. Ayush ta ce, "Nadiya, a gidansu kika kwana ne?" Nadiya ce dariya, "Wallahi dama na san sai kin yi tambayan nan. To har gida suka zo suka ɗauke ni, munafuka." Nabila ta ce, "Yayi Naufal ɗin ma yana gidanmu, ya je gun yayi Faisal, mijin Na'ila. Ai shi yasa shi ya ce lallai mu zo mu taho miki da abinci kar ya huce. Ko wanka ban yi ba." Ita dai Ayush dariya ta yi. Haka dai suka yi ta hirarsu, sannan Na'ila da Nabila suka tafi, kasancewa za su dawo da rana su kawo lunch. Suka bar Nadiya da ke faman wurgawa Ayush murmushi, kamar jira Nadiya take su Nabila su tafi, ta buɗe baki ta fara. "Ko ƴar kunyan nan babu? Shi ya tafi gidan ƙanwarsa, ke kuma kika gudo ƙasa? Ko da yake ai kunya adon mace ce. Amma fa ni kin burge ni." Sai da su Nabila ke ban labari mata ce yayi Naufal da sassafe ya zo saboda bai son abincin siye ko na roadside. Wai Na'ila lallai ta shiga kicin ta miki, na ce lallai su Ayush, Naufal ya jiƙa ki da yawa gaskiya. Tunda ta fara magana Ayush take murmushi, a zuciyarta kwa in ban da tsantsar wautar Nadiya ba abin da take gani. Nadiya ta ce, "Murmushin nan naki yayi yawa, faɗa min akwai wahala ne?" Ayush ta yi dariya har da su riƙe ciki, ga ƙwalla sai zubo mata take. Sannan ta maze kamar ba ita ta yi dariyan ba. "Ai ba za ki gane ba Nadiya. Ke dai Allah ya kai mu ki yi auren, just think of worst feeling." To haka yake. Nadiya ta fara salati, tabɗijan, sannan Ayush, Allah ya kawo healthy babies masu albarka. Ayush ta yi murmushi tana wasa da yatsun hannunta. To amin. Haka suka yi ta hirarsu. Ayush ta miƙe, "Ni ban gama tsarin gidan yadda yake ba. Na dai ga kitchen cabinet ɗin purple. Na san wannan aikin ki ne, right?" Nadiya ta yi dariya, "Tabbas, saboda na san ko na faɗa maki ba za ki faɗi colour ɗin ba, shi yasa." A tare suka miƙe, Nadiya ta shiga nuna wa Ayush yadda kan gidan yake. Ita kanta Ayush ta yi mamaki, lallai ustaz ba ƙaramin architect ya samu ya mai tsarin gidan ba. Sai da suka koma falo sannan Nadiya ta ce, "Ayush, ya shirye-shiryen school? Hope kin fara preparing?" Ayush ta ce, Na fara, ai dama mun gama komai sai lectures kawai. Na matsa fara wallahi." Nadiya ta ce, "Baki kai ni ba, na ƙosa mu fara lectures, amma fa ban so haka ba wallahi. Ba same course ne da mu ba. Duk da dai akwai lectures ɗin da za mu yi tare, amma ni wallahi ban ji daɗi ba. Beside, apartment ɗinku ya fi 'yan gayu. Gashi wani abin haushin ma, ke fa da aurenki suka tashi suka baki professional law, ni kuma common and civil law." Ayush ta yi dariya, "To ai dai za mu na lectures tare. Sannan maganan 'yan gayu, kar ki manta kina da Mansur baby boy. Ba ruwanki da wasu mazan Nile University tunda kina da naki Mr. Right ɗin a ajiye ko?" Nadiya ta ja tsaki, "Rabani da zancen wannan banzan dan Allah. Allah na tuba, yaushe rabon duniya da ayyarayi, tun yaushe na taka wa banza birki." Ayush ta zaro ido, "What? Yaushe haka ta faru? I never know." Nadiya ta ce, "Wallahi Mansur ba aure yake so mu yi ba. Shi ba shi da aiki sai na soyayya 247. Chatting kawai sai aikin faɗin 'Baby, I love you, I can't do without you, you are my life inspiration.' Tuni na mai jan ido na ce kar ya sake shiga rayuwata, ni aure zan yi ba aikin shirman soyayya ba. Kullum kai ne nemo sababbin kalamai na love, haba. A'a wallahi, I'm done, biko." Ayush ta ce, "To Allah ya sauwaƙe maki, ke banza ce wallahi, me a auren da kika damu sai kin yi? Bar mana nan gaba kwaye auren. Mansur yana son ki Nadiya, wallahi kin yi shirme." Nadiya ta harare ta, "Okay, in zauna zaman jiransa kenan, in tsufa gidan mu kenan ko? Ga wacce ba ta da mafaɗi. Mansur yana so na, yes na sani, amma ba so da aure ba. Sai dai so na hura kunne da kalaman soyayya. Duk ya sa na kori good suitors ina. Masu so na tsakani ga Allah, wallahi Allah shi zai man zakayya tsakanina da Mansur. Ke ni ƙyale na da zancensa, tuni na yi fighting da zuciyana na cire shi a raina. My studies means a lot.
Jiya baba ya min wani babban kyauta, ya ce ke ma ya siya miki naki Benz ko? Saboda biyayyen da kika yi. Ni ina gama baba zan ce ni ma ya samo min miji in aura. Ai dama ce aka yi a zaɓa ma budurwa miji, bazawara kuma ta zaɓa da kanta. Ayush ta ce, "Eh wallahi, Allah dai saka mu baba da alkhairi. Kin ga school kowa da motansa, ba major stress." Haka dai suka yi ta siransu, sannan Nadiya ta shigo ɗauke da food flask da wata tana biye da ita a baya, da alama mai aiki ce ita ma, riƙe da jug babba cike da zoɓo da ya ji cucumber da abarba, sai kamshi ke tashi. Da sauri Ayush ta miƙe ta taimaka musu suka ajiye. "Ina kuma Na'ilan?" Nabila ta ce, "Adda Na'ila na gida, wallahi har ta shirya za mu fita. Ya Faisal mijinta ya ce wai kullum ta liƙe gidan amarya, shi ba a bashi time ɗinsa. Shi ne ta fasa zuwa, amma ta ce ki yi haƙuri, za ta zo gobe insha Allahu." Ayush ta ce, "Ba komai, ai gara su yi hirarsu. Allah sarki. Ya yi ƙoƙari kun daɗe a Kano, sannan kuka dawo jiya. Yana da gaskiya wallahi." Nan dai suka yi ta hirarsu, sannan Ayush ta ce, "Wannan fa?" Ta sa hannu tana nuna wata yarinya mai aiki da ba za ta fi shekara 14 ba. Na'ila ta ce, "Au, wai Shindatu? Mai aikin Adda Na'ila ce." Ayush ta ce, "Mai hankali kuwa, ni ma ina so a samo min kamar ita wallahi. Saboda kai kaɗai a gida shiru." Nabila ta ce, "Zan wa Ammi magana, a garinsu ake samo mana masu aiki. Baki gani ba, kafin mutum ya tashi sun gama komai, sun gyara ko ina." Ayush ta ce, "Dan Allah kar ki manta, Nabila." Nabila ta ce, "Insha Allah anti, ba zan manta ba." Sun ɗan yi hira, sannan suka sauka suka ci abinci. Bayan an ɗiba ma mai gadi da mai wanki, sannan suka zuba suka fara ci. Sun ɗan taɓa hira, sannan suka yi mata sallama suka tafi, har da Nadiya wacce ta bar Momi ita kaɗai a gida. Ko da Naufal ya bar gidan Nabila, wucewa ya wajen motor service aka gyara mashi taya. Yana tsaye yana danna waya. Call ɗin Barista Habib ya shigo. Ko me ya ce masa? Na ji Naufal ya ce, "Oh, okay, to ganin nan zuwa. Zan ƙaraso insha Allahu." Ana gama gyara motar ya figi motarsa sai gidan Barista Habib. Ya yi sallama ya shiga as usual. Yana shiga ya tarar Barista Habib zaune kan kujera, sai Bilkisu matarsa akan kafet. Gwafe-gwafe da shi yana ma Bilkisu kalaba. Da sauri Bilkisu ta kwasa a guje ta shige ciki. Naufal ya kalli Barista Habib ya ja tsaki. "Kai dai ko mutumin banza ne. Goɗoɗo da kai, ka zauna kana mace kalba." Barista Habib ya miƙe ya ɗauko lemu da ruwa ya aje a gaban Naufal. "To menene?"